Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 17. Ko da aka tashi ma, wajen da ta saba zuwa ta jira shi nan ta je ta zauna. Amma babu shi ba labarinsa, har ɗaliban yan uwanta suka watse tas. Kowanne ya tsufa a gida, amma ita a zaune ta rafka tagumi. Haka ta gaji ta tashi ta nufi gida. Da daddare ta zuba ido ko zai zo, amma shiru. Ranar ko kaɗan bata rintsa, bacci ya ƙaurace wa idanuwanta. Ɓangaren Ansar kuwa ya gaji da shan ƙamshinsa, ya dawo da kanshi. Ana tashi daga makaranta, a nan na fitowa ta hango motar shi. Wani irin sanyin daɗi ne ya ratsa jikinta, ba shiri ta rankame hannun Ramlat. Jikinta na rawa, ta ce, "Wayyo, ya Ansar ɗina ya zo, ina son sa kaina, wayyo daɗi zai kashe ni." Dariya Zina da Ramlat suka yi. Ramlat ce ta fuzge hannunta ta ce, "Kin shiga uku yar Agadas. Ko jan ajin nan babu kike wannan zumuɗin?" "Wani jan aji zan yi? Ai yanzu ba sauran jan aji. Tunda na yi sake zuciyata ta kamu da san shi. Babban takaici na kada ya saurin harbo jirgi na." "A to gaskiya kamata ki kiyaye, ki koyi ta yadda zaki dinga ɓoye sirrin zuciyarki. Wannan zumuɗin da kike kamar maye yayi baƙo, ai da wuri zai gano ki." Zira ta karasa magana tana mai kallon fuska a nan. Ansar ne fara gajiya da zama, ya ga Anal ba ta da niyyar sallama da ƙawayenta, sai ma sabon shafi da ta buɗe na hira. Hone ya danna mata. Zina ce ta tura ta, ta ce, "Ya fi fara gajiya. Ki tafi kawai, gobe ma karasa magana." Ana ce ta juya ta nufi wajen shi, fuskar ta haɗe, sai da ta yi sanar da shi ta raba ta wuce kawar bata san da zaman shi ba. Mamaki ne ya lulluɓe shi, musamman da ya hango ta tana tsaye da mai a daidaita sahu. Bai san lokacin da ya fito daga mota ba ya nufi wurinta. Muryar shi a sarƙe ya furta, "Loki, baki gani ba ne da zaki tsayar da mai a daidaita?" A yatsu ta dube shi ta kau da fuska ta ci gaba da sha'anin gabanta. Yanda ta sha kunu ya masifar burke shi ya kafe ta da idanuwa. "Kin ga Loki, ni fa yanki ne, bai kamata ki yi min wulakanci akan titi ba. Ki shiga mota mu tafi, in ya so a mota sai ki sanar da ni laifin da ne miki." Sai da ta shiru na wajen sakan 7, daga baya ta juya ta shiga mota. Ya murmushi ya zagaya shiga ya ja motar suka tafi. Tun shigar shi mota nan ta da fuska tana kallon titi. Kiran sunan ta yi cikin tattauzan lafazi ya da jan sunan ba tare da ya jira ta amsa ba. Ya ce, "Wai fushi kike yi da ni ne?" Shiru ba amsa, sai ma sake mayar da hankalinta da ta kan titi. "Ni ya dace mai fushi da ke Loki, ni da na baki umarni a matsayina na yayanki, ki kasa bi. Sosai raina ya ɓaci yadda kika nuna ban isa da ke ba. Sai daga baya ne dogon nazari na gano ko kina son Malam Nasir, shi yasa kika faɗa min ƙasa a ido." Da ƙarfi ta juyo tana kallon shi, ta raro da idanuwa, hawaye suka fara zubowa. Dama a nan raguwar zuciya ne da ita, ɗan kankanin abu yake sa ta kuka, ba ta da juriya. Jikin shi ne ba tana kallon shi yana juya ga hawaye yana zuba idanuwanta. Kan gefen titi ya gangara haɗe da kashe mota. Hankali ya tashi ya fara cewa, "Me ya faru da ke? Me yasa ki kuka? Ko kin san babban tashin hankali na da ganki cikin bacin rai ba zan iya jurewa ba. Ki taimake ni ki goge wannan hawayen." Bayan da sa ta goge hawayen, sai dai ta kasa tsayar da su. Ƙara ruɗewa ya jikin shi na rawa ya ɗauko hankiti fari galin miƙa mata. Ta karɓa ta goge hawayen. Har da su face majina. Da sauri Ansar ya ɗauke fuskarsa yana yatsuni fuska. Ta maido masa da hankitin. Ba inda ya iya, dole ya karɓa. Gyara murya ya ce, "Loki, ba na so na takura ki. In dai aure kike so ki faɗa mini na fitar da rai akan karatunki da nake ta burinki. Ko ina son aure, wa kake tunanin zan aura bayan na riga na mallaka maka zuciyata? Kai nake so ya Ansar, son ka ya riga ya mamaye ni. Loki, please ki yi magana. Kin tsare ni da idanuwa ba ki ce min komai bai katse mata zancen zuciyar da take. Ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ina mamakin yadda ka kasa fahimta ta ya Ansar. Ba san Malam Nasir nake a zuciyata ba.
Asali ma soyayya ba ta gabana, burina na yi karatu mai zurfin gaske, inda zan taimaka wa dangina, tallafa wa iyayena su fita daga rayuwar gadi. Farin ciki mara misaltuwa lulluɓe cike da jin daɗi ya sake yi wa mota ki. Ya dube ta cikin shauƙin su ya ce, kalamanki sun gusar min da fargaba da tsoron da nake ciki. Ba Malam Nasir kaɗai ba Loki, kar ki sake ki kula kowane ɗa namiji da sunan soyayya. Yin hakan zai iya haifar da gagarumin matsala a karatunki. Na ji ya Ansar, insha Allah zan kasance mai biyayya ga dukkan abin da ka umarce ni. Daga fuskar ta yana dariya ce, da kyau mai Loki, hakan nake so na ji daga bakinki. Da sauri ta kau da fuska. Haba Loki, kwana na nawa rabona da daga wannan kyakkyawar fuskar taki ma abociyar murmushi. Shine za ki kau da fuskar ki? Juyawa ta tana kallon shi ta taɓe baki. Ba wani nan, da ka damu da fuska ai da baka yi fushi da ita ba. A ai abin ya wuce, ki daina tada shi. Daga ni har ke masu laifi ne. Na Allah dan jiyo ki haska da murmushin nan naki. Ya faɗa cike da tsokana. Mage ka faɗa ta haɗe da furtanaki. Ba ki san cewa in kika haɗe fuska ba kya kyau ba, gara ki rinka murmushi. Haƙoranki su riƙa bayyana. Ba ki ga yadda kike yin kyau ba. Murmushin ta ya ce, ko kefa idan kika murmushin nan ƙananan haƙoranki masu kama da ɓera suka fito, kin fi kyau. Ba ta san lokacin da ta galgale dariya ba sosai, furucinsa na ƙarshe ba ta dariya. Shi ma ya shiga taya ta. Har suka isa inda yake ajiye ta suna kwasar dariya. Tana fitowa daga mota, Beauty na da hancin motar ta. Daidai lokacin Ansar ya fito yana ci gaba da tsokanarta tana dariya. Jakar uban nan, Lee Beauty ta furta kiɗime haɗe da fito da idanuwa ta ƙare musu kallo tas. Daga bisani ta kyalkyale da dariya tana haɗa da dukan sitiyari. Ta girgiza kai ta ja mota kai tsaye gidan su Zuhura ta nufa, bakin ta ɗauke da mugun labari. Da kiran ya ba nan ta wuce gida, shi kuma ya ja mota ya koma ofis. Hankalin ta kwance ta tura ƙofar gida ta shiga ta gaida Abba, sannan ta nufi cikin gida. Tun kafin ta karasa ƙofar da za ta sada ta da ɓangaren Girani, ta hango Zuhura da Lee Beauty tsaye kowace fuska a murtuke kamar ta saniya. Gabanta ne ya faɗi. Ke Anar, zo nan. Zura ta ƙwala mata kira kamar kaza da kwai fashewa a ciki ta nufi wajensu. Tana zuwa Zura ta fusge hannunta ta nufi gadin. Lee Beauty ta mara mata baya. Bata saki hannun ba sai da ta sada ta da gadin. Ta wurgi da hannunta da ƙarfin gaske. Ta shiga zagaye tare da ƙare mata ƙasƙantaccen kallo. Daga bisani kuma ta fara magana cike da izza da takama. Anal, me ke tsakaninki da mijina? Lee Beauty ta zo min da wani banzan labari, wai ta ganki a motar ya Ansar. Kuna nishaɗi tamkar masoya. Shine nake so na gasgata hakan ta hanyar tambayar ki menene haɗin ki da shi. Duk da na san ba abin da ya Ansar zai yi da ke. Ko tsirara ya ganki ko ɗar ba zai ji ba, domin ba kya cikin jinsin matan da yake so. Jikin Anan ne ya ɗauki rawa, dama ga ta da shegen tsoro kamar farar kura. Tun kafin ta fara magana hawa ya fara wanke mata fuska. Ta yi yunƙurin buɗe baki ta kasa, kuka ya ci ƙarfinta, ta durƙushe a ƙasa ta ci gaba da kukanta. Zura ce ta dubi Beauty tana yatsa na fuska. Ta ce, yanzu kin yarda da abin da nake faɗa miki? Ɗan banzan tsoron Anal kaɗai ya isa yana ta san abin da nake so. Ita kanta ta san bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Duk yawan 'yan matan da ke garin nan burjik, me ya Ansar zai yi da ita? Kalli skin ɗinta. A dalilin Salima ta fara shafe-shafen nan, ya ce ba zai aure ta ba. Anan ta fi Salima fari nesa ba kusa ba. Ya Ansar ya tsani faran mace, ba abin da zai yi da Anal. Sai dai so yake ya lasa zumarta. Kuma na san yaya Ansar ba mazinaci ba ne, balle in ce hakan ne. Ba ta inda hasashen ki zai zama gaskiya, gaskiya Lee Beauty. Mashirikin murmushi Lee Beauty ce ta ce, ina mamakin yadda kika yarda da Ansar Galadima. Ko kin manta da halin ɗa namiji ne? Namiji kankana ne, gaban shi fari bayan shi baki. Amma tun da kin yarda da shi, me nawa a ciki?
Ba shakka Lee Beauty, na yarda da ya Ansar 100%. Ba wata ya mace da zai so fiye da ni. Na mallaki duk wani abu da ya Ansar yake so a wajen ya mace. Ta ya wanda yake da ni, me zai yi kuma da wata Anal? Kar ki manta, Anal 'yar matsiyata ce, 'yar masu gadi. Duk duniya ba abin da iyayen Ansar suka tsana irin fakiri. Anal kuma fakiriya ce. Ta ko'ina na yi mata zarra, ya Ansar kuma yi mata nisa. Kin gane? Wallahi zu idanuwan ki sun rufe. San ba ki hango abin da nake hangowa. Na yarda kina da jiki mai kyau da Ansar Galadima yake so, amma abin tambaya a nan, shin kina da kyakkyawar tarbiyyar da Ansar Galadima yake so matar shi ta kasance da ita? Ko kina da ilimin Islama da yake burin matar shi ta mallaka? Shiru Zura ta yi ta kasa ba ta amsa. To tun da kin kasa ba na amsa, ni bari na ba kaina. Ba ki da ko ɗaya daga cikin abubuwan da na lissafa. A nan kuma tana da su. Ki daina takama da kyakkyawar sura. Ki daina takama da wata kyakkyawar sura. Wani namijin babu ruwan shi da wannan. Ko me za ki faɗa ba zan yarda ba, saboda ba inda za a yi ansa da so a nan ne ba. Tare baki Lee Beauty ke cike da takaici ta juya ta nufi ƙofar fita daga gadin ɗin. Zura ta bi ta dara, daga bisani ta dawo da ganin ta ga Anal. Ke kuma bana ko shakka hanya ya Ansar ya rage miki. Ko ba haka ba ne? Ta faɗa cike da daka mata tsawa. Haka ne, Anal ta amsa cikin rawar murya. Daga yau wannan ya kasance na farko na ƙarshe da zaki sake shiga motar ya Ansar. Muddin kina son kanki da arziki, ki nisance shi, ba ke ba shi. Ko karatun da kike koya masa na kashe, karki sake na ganki ko na ji labarin an ganki da shi. Kin ji ni ko baki ji ba? Na ji. Kin samu a kanki lafiya. In ba haka ba wallahi za ki jawo kanki da matsiyatan iyayenki. Ta juya ta fice ta bar Anal na kuka. A zuciyarta take faɗi, na shiga uku ni Anal. Na ɗauko wa kaina ruwan dafa kaina, zuciyata baki min adalci ba. Kin kamu da son mutumin da ya fi ƙarfi na, ashe ya Ansar baya son mace mai irin jikina. Ya tsani farar mace. Mafi alheri a tare da na rufa kaina da iyayena asiri, na datse duk wata hanya da za ta haɗa ni da shi. Ta share hawayenta ta miƙe ta nufi ɓangaren Granny. Sauƙinta ɗaya, Granny ba ta nan, ta fita unguwa. Ta wuce bedroom ta faɗa kan gado. Ta kwanta da ciki ta buɗe sabon shafin kuka. Fuskarta ta yi jajir, idanuwanta sun yi lulu abinka da farar fata. Sai da ta gaji da kukan ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi wanka da alwala. Ta yi sallah ta ɗaga hannaye sama ta fara roƙo domin dole ta yi addu'a. Sai ta shafa addu'a ta miƙe ta ninke sallaya. Ta saka atamfa doguwa. Bata damu da shafa mai ba, ta koma ta kwanta ta ɗauki wayarta ta cire batiri. Ta yi mai ɓoyo na sosai. Ranar kasa zuwa Islamiyya ta yi. Da Granny ta da ta tambaye ta me ke damunta, ta ce ba ta da lafiya. Nan ta yi mata sana da kawo mata Panadol. Domin kuwa cewa ta yi kanta ke ciwo. Ko da dare ya yi haka Ansar ya ta kiran wayarta, amma da mamakin sa sai ya ji ta a kashe. Cike da takaici ya je war haushin kanshi ya ji yadda ya ka canza wa Anal waya. Tun lokacin da ya ga yar Nokia da take hannunta yake so ya siya mata yar zamani. Hidimomin da suka yi masa yawa ya sa ya manta, domin da ganin wayar ba lalle ba ne ta kai riƙon caji. A ransa ya ƙudurta ya zama dole ya canza mata waya. Washe gari Anal bata tsaya jiran Ansar ba, gargaɗin Zuhura ya shige ta. A daidaita ta hau ta tafi sukul. Ramlat na ganin yanayinta suka san ba lafiya. Wai kare ya sha taba. Tutsiye ta suka yi har sai da ta faɗa musu musabbabin damuwarta. A maimakon su Ramlat su goyi bayan ta ta bar Ansar, sai ma sai ƙarfafa mata gwiwa suka yi. Hannunta Zinat ta riko ta ce, karki saurin karaya a Agadas. Dama dole ki fuskanci irin wannan ƙalubale. Don haka sai kin jajirce, ki rage wannan masifafin tsoron naki, ki zama jaruma, ta haka za ki mallaki Ansar. Kar ki manta, matsoraci baya taɓa zama gwani. Ramlat ta karɓe zancen ta hanyar cewa wannan so mun taɓa ne kika fara gani. Dole sai kin sa juriya da haƙuri, sannan za ki cimma burinki.
Kina son Ansar, so ba na wasa ba. In kika haƙura da shi, yin hakan zai iya zama barazana ga lafiyarki. Jin su kawai ana take yi, ba wai don za ta yi amfani da shawararsu ba. Ana tashi daga makaranta, tana fitowa ta hango motar shi. Ta ja tsaki, ranta ba ta canza hanya. Daga cikin madubi ya hango ta, mamaki ne ya kama shi, mai Loki take nufi? Laifin me ya mata? Da safe ta yi tafiyar ta bata jira shi ba, yanzu kuma ya zo ɗaukar ta. Ko kallo bai ishe ta ba. Bai gama tunani ba ya ga ta tsallaka titi, da sauri ya balle murfin mota ya bayan ta, yana isa wajen ta. Tana tsayar da mai a daidaita. Bai kamata ki hukunta da laifin da ba da masaniya a kai ba. Iya sani na ba laifin da ne miki. Ko da ne miki laifi, ya kamata ki uzuri, domin ni dan adam ne, dole wata rana a samu hakan. Ba tare da ta dube shi ba ta ce, ba laifin da kai mini, kawai ina son na ɗauke maka wahalar ka yadda ɗauko ni daga makaranta da kake yi. Ya kamata ka huta ka ji da hidimominka. Tana ƙarasa maganar bata jira ta bakin shi ba ta shige a daidaita. Tsananin mamakin ta ya hana shi yunƙurin tsayar da ita, sai kawai ya bayanta. Sai kawai ya bayan a daidaita da kallo. Yana cize leɓe, jikin shi a sanye, ya sake tsallaka titi ya koma ya hau mota. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.